أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون. Haka ne ko? Wancan sati mun karanta wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu bi yaminik idhan lartaba almubtiluna. Sai Allah ce bal huwa, a'a, shi waye shi ɗin? Suka ce shi Alƙur'ani ayatun, ayoyi ne, bayyinatun, bayyanannu, fi sudurin ladina utul ilm, cikin ƙirazan ko cikin ƙirjin ko cikin zuciyar waɗanda aka ba wa ilimi daga cikin musulmai. Wa ma ya jahadu bi ayatina, ba kowa ne yake musu da Alƙur'ani ba, yake musanta Alƙur'ani ba, illa zalimuna, sai azzalimai. Wannan shine zaɓin wasu malaman, fassara wasu malaman kenan. Bal ana nufin Alƙur'ani kenan, bal huwa Alƙur'ani yake nufi. Amma zaɓin Ibn Jarir at-Tabari cikin tafsirinsa sai ya ce bal huwa, huwa ɗin nan ana nufin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka wannan sifa ta Annabi da aka ce baya karantawa, baya rubutawa, ba wanda ya koya mar karatu, ba wanda ya koya mar rubutu, ba shi da malami a doron duniya, ba shi da malami a doron duniyan nan. Sun ce inna ma yu'allimuhu bashar lisanun ladhi yulhiduna ilayhi ajami wa hadha lisanun arabiyyun mubin. To wannan sifa ta Annabi a rubuce take a littafin Attaura da Injila. Don haka shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ayatun, aya ne shi, shi ɗin ne aya a rubuce, bayyanatin kuma a bayyane, fi sudurin ladina utul ilm, a ƙirjin, a zuciyar waɗanda aka ba ilimi, sun karanta siffofinsa a cikin Attaura, sun gani. Sai ya ce wa ma ya jahadu bi ayatina, ba wanda yake musu, yake musanta Annabi, yake ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wasallama sai azzalimai. Yace wannan shine tafsirin Ibn Jarir at-Tabari. Mana huwa ana nufin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa ma ya jahadu bi ayatina, ayatina ana nufin Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Ya kawo hujjojinsu akan haka. To muka fasara da ra'ayin nasa, bal huwa ayatun, shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aya ne bayyinatun bayyananniya, fi sudurin ladina utul ilm, a ƙirjin a zukatan wayanda aka ba littafi sun karanta sun haddace. Wa ma yajhadu bi ayatina illa zalimun, ba kowa ne yake ƙaryata annabi ba sai azzalimi. Ko kuma shi alqur'ani ayatun bayyanatun fi sudurin ladina utul ilm, aya ne bayyananniya a cikin kirazan ko a cikin zukatan muminai wanda aka ba su alqur'ani. Wa ma yajhadu bi ayatina, ba kowa ne kuma yake musanta ayar mu ba illa zalimuna, sai azzaliman mutane. Wa qalu, suka ce, laula unzila alaihi ayatun min rabbih, me zai hana a saukar mar da aya daga ubangijinsa? Wai Annabi sallallahu alaihi wasallama me zai hana a saukar mar da aya? Wa qalu laula unzila alaihi ayatun min rabbih, a saukar masa da aya daga ubangijinsa. Sai Allah ya ce, qul innamal ayatu indallah. Ka ce ayan nan fa a wurin Allah take, ba a wurina take ba. Wa inna ma ana, ni naziru mai gargaɗi ne, mubin. Shine sun ce laula unzila alaihi ayatun min rabbi, duk ayoyin nan da aka saukar bai ihe su ba, duk ayoyin nan ba su ihe su ba. Wata ya tsage sun gani, Isra'i da Mi'raji sun gani, sun tambaye su ya ba su amsa, amma duk ba su ihe su ba. Duk annabawan nan, wani annabi ne annaba, wani annabi ne mutanensa suka tambaye shi su kuɗi suke so in ba na wannan zamanin ba ko? Sun ce a mayar musu da dutsen Safa duk ya zama zinariya, kuɗi suka tambaya. Su ko sauran duk aya suka tambaya, amma suka ce su kuɗi suke so a nuna musu, a bayyana musu. Sai Allah ya ce ka ce musu ayan nan fa a wurin Allah take, ba a wurinka take ba. Ka ce ni manzo ne fa mai gargaɗi, ban da ikon da zan kawo muku aya. Sai Allah ya ce awalam yakfihim, bai ihe su ba? Ai ya kamata ya ihe su. Anna anzalna alaikal kitab, cewa mu mun saukar ma littafi, ai wannan ma ya ihe su. Bai ihe su aya ba alqur'ani? Alqur'ani ya isa aya. Awalam yakfihim anna anzalna alaikal qur'ana yutla alaihim, yanzu bai ishe su ba cewa mun saukar ma alqur'ani ana karanta musu. Inna fi dhalika, ya ce a wannan la rahmatan, akwai rahama, a saukar da alqur'ani akwai rahama, wa zikra liqaumin yu'minun, da kuma tunatarwa ga mutane wanda suke masu imani. Da haka shi alqur'ani rahama ne, zikiri ne ga wanda suka yi imani. Shi kaɗai ma ya isa aya, tunda ya gagare su, sun kasa zuwa da kamar alƙur'ani ɗin, kaga ya isa aya. Ƙul, ka ce, kafa billahi baini wa bainakum shahida.
Ubangiji ya isa shaida tsakanina da ku. Kafa billahi shahida. Allah ya isa shaida tsakanina da ku. Allah zai mun shaida shi ya aiko ni. Allah zai mun shaida na isar da saƙo. Mu ma mun shaida Allah ne ya aiko shi, ko mun shaida ya isar da saƙo. Ba wahala fa, yanzu nan in ka yarda da Allah ɗaya ne, sannan ka yarda Annabi sallallahu alaihi wasallam manzo ne daga Allah, shikenan ka zama musulmi. Sai kuma ayyukan musulunci da za ka tunkara. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ya isa shaida tsakaninmu. Kafa billahi shahida. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin wani mutum da ya je gurin ɗan uwansa, ya hau kogi yana neman jari. Ya tafi gurin ɗan uwansa ya ce, ka taimaka min da jari. Ya ce, to kawo wakili. Ya ce, kafa billahi wakila. Mu biyu, kawo wanda zai rubuta mana ya shaida. Ya ce, a Allah ya isa wakili. To ina shaidarka? Allah ya isa shaida. Kafa billahi shahida. Sai ya ɗauki kuɗi ya bashi cewa wata kaza zai kawo masa. Ya je yi ta kasuwancinsa, sai da lokacin biyan kuɗi ya yi, ya taho da kuɗi, ya zo ya tsaya a gaɓar kogi ko zai ga jirgi ya hau ya je ya kai mar kuɗin nan. Ranar yau ta cika, amma cikin hukuncin Allah sai jirgin bai zo ba. Jirgin bai zo ba, sai mutumin nan ya je ya samo itace ya sassaƙe, ya rarake icen, sai ya sa kuɗin a ciki, ya ɗaɗɗaure. Sai ya ce, ya Allah, mutumin nan da zan ranci kuɗinsa ya ce nemo shaida. Na ce, ya Ubangiji, kai ne shaidata. Na ce masa, kafa billahi shahida. Na ce, Allah shi ne shaidata. Na ce, Allah kai ne shaidata. To gashi kuma na zo zan biya shi kuɗin nan, jirgin ruwan bai zo ba. Ga kuɗin nan, ya Allah ka kai mar. Kawai itacen ya yi ta tafiya, shi kuma yana bakin gaba yana jiran jirgi izo ya kawo mar kuɗinsa. Sannan kuma shi wannan mutumin sai ya koma gida ya ƙara ɗauko dinari 100n, ya ƙara ɗauko ya ƙara ƙullewa, ya zo kuma ya ta jiran jirgin ruwa. Sai bayan washe gari sai ga jirgi, ko kuma a ranar sai ga jirgin, amma lokaci ya ƙure. Ya hau jirgi, kafin ya je itacen, shi kuma na mutumi gari magariba ta yi, sai ya ga cewa kai, mutumin nan ba zai zo ba, ƙwarin koma gida. Yana zaune kawai ya ga itace a kan ruwa. Kawai ya tsaya, itacen yana zuwa ya zo ga bakin gaba, sai ya ɗau ice, sai ya tafi da ya ce ba ya tafi gida hannu banza ba, ba ya tafi da itacen ya faskara a yi tuwo. Da ya je na buɗa sai ga ai kuɗinsa ne, kuma ga takarda nan. Cewa ga kuɗinka nan na kawo maka. Sai ya ƙirga ya ga kuɗinsa ya cika cif. Bayan ya ƙirga kuma an ɗan jima, he gashi kuma ya zo. Ya sallama ya ce, jirgi ne ya mana ya ba mu matsala, shi sa ban zo da wuri ba, ga kuɗinka. Ya ce, a riƙe kuɗinka, Allah ya biya maka. Ya riƙe kuɗinsa. To kaga cika alƙawari kenan ko?
Ya ce Allah ya biya maka, na zo na tsinci itace a cikin ruwa, he ga kuɗi, kuma kuɗin cif cif, kuma da takarda. Bai nuna masa shi ya turo ba. To yanzu in yanzu mutumin zamanin nan ne, ka tsinci icen da kuɗin, ka ga rubutun kuɗinsa ne, sai da ya zo kai hiru ka ga bai san da zancen zancen ba, za ka gaya masa? Zai ce ma ga kuɗin kai ce a ba zai ce ba kai ne ka aiko da kuɗin a kogi ba, ba zai faɗa ba. Amma akwai wanda zai samu ya faɗa ko? Amma wanda ba su faɗa ɗin ba sun kawai ya yi fuska ya ce to madalla, ya karɓe kuma ya haɗa da wancan. To amma su mutanen da kaga ai daban suke. Daban suke. Duk wannan tattalin arzikin da ake cewa ya ruguje, da a ce duk shugabannin nan daga kan gwamna, tun daga kan gwamna a jiha har ciyaman, har mataimakinsa, har 'yan majalisa da kwamishinoni da kowa, iya albahinsu za su ci, ba su taɓa ko kwabo ba. Duk wani ma'aikaci iya albahinsa zai ci. Ada ba a jefa mu cikin wannan bala'in ba ko? Kuɗin da ake kawo ai
Kowa za a iya bayar albashi a shiga.
Ka gani? To amma saboda sai su je su ebi kuɗi kuma su je su rasa yadda za su yi.
Duk wanda ka ba 10,000, in ka saci 10,000, in ka dawo neman 2,000 bayan shekara ɗaya ma ba za ka samu.
Ka gani?
Saboda kawai kai ya tafi.
Kai ta yi a banza. Yanzu mutum aka kama shi aka ce ya saci miliyan 100, inda ta shekara, to sai ka ga sayi banza, sayi wofi, sayi can, sayi can, ya bi iyalinsa su tafi yawon duniya ko su tafi Dubai, su tafi Ingila, sai ga kafin wani abu kuɗin ya ƙare.
In ka nemi miliyan 10 ba ta zuwa.
A gani?
Duk wannan ɓarayin da ake kama fa 25% ake caji, amma wani ya ɗaure. Ɓarayin biliyoyi.
Saboda ba kuɗin ya ƙare. A ce tun daga kan shugaban ƙasa ba za a saci kokobo ba. To sai ka ga kuma mu talaka mu muke sa su sata ɗin, saboda ka ce ba za ka dangwala ƙuri'a ba ya biya ka. Ka ku dole ya je ya tanadi kuɗi ko inda yana so ya koma, dole ya je ya tara kuɗi, ya zo ya baka ka zaɓe shi. Ya alamu ma fi samawati wal ardi, Allah ya san abin da ke sammai da ƙasa, yana sane, ba ma ya riga ya ma sani kuma yana sane duk abin da ake ciki yana. Ko menene a sammai da ƙasai ko? Wa indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa huwa wa ya'lamu ma fil barri wal bahr ko wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi dhulumatil ardi wala raqabin wala yabisin ko illa fi kitabin mubin. Ya'lamu kha'inatul a'yun ko wa ma tukhfi sudur. In ka kifta ido ma Allah ya san da yaran da kai, abin da kai ɓoye a zuciyarka ya sani. Wallazina amanu bil baɗili, wanda suka yi imani da ƙarya, ita ce baɗili. Innal batila kana zahuqa, qad jaa al haqq ko wa zahaqa al batil. Innal batila kana zahuqa. Wa kafaru billah, kuma suka kafirce wa Allah.
Ula'ika humul khasirun, su ne taɓaɓɓu, suka yi asara. Duk wanda suka yi imani da ƙarya, suka kafirce wa Allah, to wayannan mutanen fa sun taɓe, sun yi asara. Allah ya rufa mana asiri. Nan za mu tsaya ko? Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan. Wanda muka kuskure, Allah ya fi mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.